Ahmad.
Na'am Abba.
Wato alamu na nuna cewar yau ɗin nan ita ce ranar mu ta ƙarshe a wannan gidan.
A'a, ikon Allah. Ni ko mai gida ganin abin nan nake kama a mafarki. Yaya za a yi a raba mutum da kayan shi ba a bashi wani ba kuma sannan a tashe shi?
Ah, Maimuna kenan. Ai shi zalunci yadda kika san mayunwacin zaki ya faɗa cikin garken barewa. Me suka iya yi? Sai dai gudu.
Amma Abba, yanzu haka za mu zuba ido a zalunce mu babu abin da za mu iya yi?
Ahmad kenan. To me za mu iya yi? Yanzu dai zan fita. Zan yi yunƙuri na ƙarshe. Ga ko Allah zai ba mu nasara. Sai ku saurare ni har in dawo.
Ko in bi ka ne Abba?
A'a Ahmad. Ku zauna ku jira ni, amma ku zauna cikin shiri. Kaga ba lafiya ta cika ba. Ka kula da ita, sai na dawo.
Sai ka dawo, Allah kiyaye.
Umma, don Allah ba na so ki tashi hankalinki. Kin ga ba lafiya ne kike da kika cika ba. Kar ki je ki ɗaga hankalinki, ciwon ki ya zo ya tashi, shine kawai abin da ba na so.
Ahmad, Allah ya maka albarka. Ahmad, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yanda kake ɗawainiya da ni, duk garin nan ba wanda ba zai yi tunanin cewar Ahmad ni na haife ka ba. Ahmad, na gode. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Samun irin ku a cikin wannan lokaci akwai wahala. Na gode Ahmad, Allah ya maka albarka. Allah ya sa a gama lafiya.
Sarkin dillalai, kawai sai na ji ina tausaya ma Malam Yahaya.
Tausayin Malam Yahaya?
Kwarai kuwa.
Ƙolo ni baka ji tausayi na ba sai Malam Yahaya? Yanzu da a ce ni na yi dillancin wannan gida, a tsammanin ka nawa zan samu? Amma yanzu gashi na tashi a tantal batete ba sisi. Malam Yahaya me?
Ina taɓa ka da alheri, sarkin dillalai. Kantoma ya yi ma masu gari 19 na arziki. Baka samu labari ba?
Tab! To ni shi ne na ji shiru?
A to.
A yamma wasu 19 na arziki ne in ji shiru?
To ka bincika.
A matsayina na sarkin dillalai?
Kwarai kuwa.
Wallahi bai yiwu. Mai kaza a bashi kafa.
Na alaikum salam. Malaya, ka fito lafiya? Ya ƙoƙari.
Sarkin dillalai, wajen ku na zo. Taimakon nake so kai mini.
Domin kuke da jama'a a garin nan. Ku taimaka a tara jama'a a sa baki akan wannan baƙin zaluncin da ake so a yi mini, a samu a ƙwato mini 'yanci na. Haƙƙina ake nema a ƙwace mu a garin nan, kuma kun sani.
Kai, Malam Yahaya, kai. To Malam Yahaya, so kake in sa ma kaina fuka-fuki in tashi sama in je in nemo wanda za su taimake ka? Ƙolo, abin da aka kai wurin mai gari ya gagara. To wai sarkin dillalai kuma?
Ai sarkin dillalai yana so ka kwato mishi da ƙarfi.
Wallahi Malam Audu, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi a nan shine cewa idan a tare a haɗa ƙarfi guri ɗaya, ko da mu tamu mu je gurin mai gari, in ta kama ma a je gurin kantoman nan, a nuna wannan abin da ake so a yi mini zalunci, to hala ka ga sun sassauta, sun kalli idanun mutane, su janye manufarsu a kaina.
Kai, to ni sarkin dillalai babu ruwana a cikin wannan al'amarin. Ba zan iya ba, Allah ya tsari gatari da saran shuka.
Ba za ta jaraba.
Wallahi ba ta jaraba.
Ai, ba za ta jaraba.
A'a, ina.
Kuma sarki ba ku ce ba, kuma ga ai Malam Yahaya, aje a jaraba. Ka ji da kanka, Malam Yahaya. A sauka lafiya. Au!
Wa ga mashi?
Ayo kuma. Ai ya je ya jaraba, ko ya ji da kanshi.
Usman, bismillah. Alhamdulillah. Wato kuɗin makaranta da kai min magana, na ce ka saurara. To Allah ya kawo mafita. Wannan sabon kantoman da aka naɗa mana, jiya da daddare ya aiko min da maƙudan kuɗi. Kai, wannan kantoma na Allah ne. Allah ya taya shi riƙo. Don haka gobe da safe kan ka fita ka zo, ko nawa ne sai in baka.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah kuma shi kai mu gobe.
Amin. Dawo lafiya. Wa alaikum salam. Ah, Malam Yahaya, ka yi haƙuri. Na ji ibtila'in da ya same ka. Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa.
Amin, amin, Ustaz. Wato Ustaz, abin da ya kawo ni wajenka, wani taimako na zo nema. So nake ku miƙe a masallatai ku yi magana akan wannan zalunci da aka yi mini, domin jama'a su san halin da nake ciki. Wannan idan ita hukuma ta ji kowa na magana akan abin, hala ta sassauta.
Subhanallah. Haba Malam Yahaya, ina imanin ka je? Shi fa musulmi na ƙwarai ana so ya ɗauki ƙaddara hairuha au sharruha.
Inna lillahi.
Wannan yana daga cikin sharuɗa ainihin na imani.
Ka ji Ustaz kuma. To su waɗanda suka zalunce ni, ina nasu imanin yayi? Haba Ustaz, ya kuke irin wannan magana?
Subhanallah. Malam Yahaya, kada fa ka bari shedan ya ainihin wato yawo da imanin ka fa. Su fa shugabannin nan cewa aka yi musu biyayya komin ɗacinsa kuma komin zaƙinsa. So kake yanzu mu tashi mu kama faɗa da su? Wa iyaz billah, wa iyaz billah.
Tunda dai baka fahimce ni ba, sai an jima.
Sai an jima.
A gani a gaban mai garin Dausayi. Ranka daɗe, ko me zaka ce dangane da kamun ludayin wannan sabon kantoma na garin Dausayi, wato Garzali Sambo?
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da wannan babban ni'ima da ya mana. Domin samun wannan kantoma Garzali Sambo abu ne wadda muka yi farin ciki da shi, ba don komai ba, domin ya zo mana a gaban da muke son irin wannan kantoma.
Ya yi mana maganin dukkan matsalolin mu da suka dame mu a wannan gari na Dausayi.
Hai hai. A ranka ya daɗe. A garin nan babu wanda bai san an zalunce ni ba. Wannan sabon kantoman ya ƙwace mini gidana ba tare da ya musanya mini da wani ba, kuma ba a bani wani haƙƙi ba. Kuma dukkan ku mutanen garin nan kamar kun haɗe mini kai. Kuna kallo an zalunce ni, kun kasa yin magana. To ku sani kuma ku shaida, ni Malam Yahaya zan bar muku garin ku. Amma ku shaida cewar shi mugu ba baƙon mutum ɗaya ba ne. Kuma yayin da shugaba ya zama azzalimi, talakawa suka zama makwaɗaita, matsorata, to sai kowa ya saurari abin da zai biyo baya.
Baƙonka ne kai kadai.
Dakata, tsaya mu gama firanmu.
Allah ya huci zuciyanka. Allah ya huci zuciyanka.